Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za mu ɗauka na abin koyi daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da matan shi, baya kyamar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyamar su. Annabi sallallahu alaihi yana aswaki, ya karɓi aswaki na Aisha ta sa bakinta ta yi aswaki, ta wanke, ta bashi ya yi aswaki. Lokacin da ya zo zai rasuwa, da ta ga aswaki ga Abdurrahman kaninta, ta ga Annabi sallallahu alaihi yana so ne, ta wanke, ta gyara, ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yakan ɗauki aswakin ta yi aswaki, ya bata ta yi aswaki. Annabi sallallahu alaihi yakan sha abin sha, inna na Aisha ta sha abin sha, sai Annabi ya sa baki ne inda ta sha sai ya sha. Nana Aisha takan ci ƙashi, Annabi sallallahu alaihi ya ɗauki ƙashin ya sa baki ne in ta sa bakinta kuma ya ci ƙashin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyamar iyalan shi. Wani yana ƙyamar iyalan shi, ko abu ta taɓa sai ya nuna ƙyama inda ta taɓa, ko magana ko abu ta sama baki sai ya canza waje da zai sha ya sha. Wannan ba koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi baya ƙyamar iyalai. Nana Aisha ta ce kullum kafin Annabi ya fita gida yakan yi sumbuntan matan shi. Don haka irin wannan duk yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyamar su. Annabi sallallahu alaihi yakan yi wanka da iyalin shi. Duk wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyamar shi, baya ƙyamar iyalan shi.